Mafi tsadarsa, hidima wa addini yana daga cikin mafi tsadarsa shi ne ka tashi ka nemi ilimin addini, kuma ka tada 'ya'yanka akan neman ilimi na addini, domin rayuwa takan tsaya ne daidai lokacin da ilimi ya shiga tsakanin mutane. Sau da yawa ɓarna, bidiyoyi ko waɗansu mu addinin ka nan ba zai yiwu ba sai da ilimi. Addinin ka nan ba zai yiwu ba sai da ilimi. Duk fa yadda kake so ka yi addini, addinin ka nan ba zai yiwu ba sai da ilimi. Yasa malamai suka naɗe kafa suka yi rubutu akan komai da ya shafi rayuwar mutum da addininsa. Menene hakkin iyalanka akan ka? Yana rubuce. Menene hakkin iyalanka akan ka? Me hakkinka akan iyalanka? Hakkin makwabtanka, hakkin abokan zamanka, hakkokin Ubangijinka, hakki na bakonka, hakki na kowa, kai hakkin kanka a kanka, duka shari'a ta zo da shi an rubuta. Idan fa baka nemi iliminsa ba, ba za ka san shi ba. Ba zai taɓa yiwuwa duk yadda kake so harkar likitanci, duk yadda kake son harkar likitanci da duk abin da kake so, saboda tsaban son wannan abun ka zama likita, dole sai ka tashi ka nemi wannan ilimi. Ku tashi ku nemi ilimin addini, ‘ya'yanku ku karanta da su addini. Wannan dama da kuka samu ta rayuwa a waɗannan ƙasashe, ku yi amfani da shi, ku ribaci duniyarku da lahirarku. Masu aiki su tsaya su yi aiki, amma ‘ya'yansu, yadda malam ya faɗa, su tsaya su yi karatun addini, su yi karatun zamani. Kar kuma ka zauna a nan, ga damammaki da kake da shi, ‘ya'yanka kuma su tashi ba su da bambanci da wadda suka tashi a wajen da babu rayuwa mai kyau. Su yi karatun addini, su yi karatu na zamani, ya zan dama ce da za ku ribaci duniyarku da lahirarku. Al'imamu Ahmad yake cewa al'ilmu la ya'diluhu shay'un liman sahhat niyyatu. Shi ilimi bayi da sa'a. A ce abu kaza sa'an ilimi ne, su yi kafaɗa da kafaɗa da ilimi, ya ce babu shi ga wanda niyyarsa ta inganta. Kyakkyawar niyyar shine fitar da kanka a jahilci, fitar da al'ummarka a jahilci. Yanzu idan aka zo ana so a ba ma addini kariya, abubuwa guda biyu ne. Addini yana so a mai hidima, addini yana so a ba shi kariya. Domin tun ran da aka fara musulunci akwai waɗanda suke faɗa da musulunci. Saboda haka akwai dakaru mazaje wadda su kuma ba ma addinin kariya suke ta fuskoki daban-daban. Za ka iya gina masallaci, za ka iya gina makaranta, za ka iya samar da labirari, za ka iya duk abin da ake buƙata, amma wata ɓarnan da za a shigo da ita addini, in baka da ilimi baka isa ita ka yaƙe ta, baka isa ita ka kore ta ba. Dole ilimi ne kaɗai zai iya ba ma addini kariya da kuma tabbatarsa a cikin al'umma tacecce tsarkakakke. Saboda haka mu tashi game da ilimin addini. Kana son addini, kana ƙaunar addini, kana so addini ya tabbata, amma ka sani zai tabbata ne ta hanyar wanzuwansa, ta hanyar karantarwa. Yanzu dukkan bayanai da malam ya yi, inda a ce da lokaci, duk abin da ya kawo zai ce malam wani ya faɗa a littafi kaza, a hadisi ya zo da abu kaza a waje kaza, ga yadda aka yi bayaninsa. Waɗansu ne suka yi wannan hidimar ma addini, yau aka zo ana maka bayani daki daki. Saboda haka hidima wa addini yana daga cikin mafi tsadarsa. Hidima wa addini yana daga cikin mafi tsadarsa shi ne ka tashi ka nemi ilimin addini, kuma ka tada 'ya'yanka akan neman ilimi na addini, domin rayuwa takan tsaya ne daidai lokacin da ilimi ya shiga tsakanin mutane. Sau da yawa ɓarna, bidi'o'i ko waɗansu munanan al'adu suna shigowa addini ne ta hanyar masu son addinin da ba su da ilimi. Sai a ɗauki wani abu, ana ganin abu ne mai kyau, ana ganin wani abu ne ya dace, ana ganin wani abu ne da zai taimaki addini. To amma tun da ba bisa ilimi ba ne da za a samu dalilin da ya tabbatar da abun, to sai nan gaba kuma sai ya zo ya bayyana cewa abin ba daidai ba ne, bayan kuma an riga an saba da shi. Amma in bisa ilimi ne, ka san wannan abun daidai ne, ka san wannan abun ba daidai ba ne. Neman ilimi ibada ne da ake neman kusanci a gun Allah da shi. Yadda za ka tashi kai ƙiyamun laili, Yadda za ka tashi kai salloli, yadda za ka tashi kai azumi, yadda za ka tashi kai sadakoki, shi kansa neman ilimin ibada ne, yana daga cikin mafiya girman ibadodi da ake neman kusanci a gun Allah da shi. Sau da yawa hatta ɗaliban ilimi, wani zai zauna yana bincike akan wata matsala ta ilimi, wani matsala na addini ya warware to, amma shi dai yana jin kawai yana bincike ne, wato bayi ji ma kansa a hakan ibada yake. Ibada ce, ibada ce. Annabi ya ce man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahala Allahu lahu bihi tariqan ila aljanna. Duk wanda ya kama wata hanya ta neman ilimi, sanadiyar bin hanyar nan Allah zai sauƙaƙe mishi hanyar shiga aljanna. Allah yana ɗaga darajar mai ilimi, mai neman ilimi. Duk wanda ya dukufa, za ka ga alkhairai da yawa a sanadiyar neman ilimi Allah ya sauƙaƙe maka su, kana riskansu. Yarfa illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Shi yasa Malam Uthaymeen yake cewa zamanin da aka yi su al-Imam Malik akwai fa manyan 'yan kasuwa da masu kuɗi a zamanin. Yace waye ka ji yanzu bayan an wuce ana ambaton sa ba masu ilimi? Duk zamanin da ya zo, a zamanin yadda aka yi malaman zamanin, haka a zamanin akwai masu kuɗin zamanin, amma duk kuɗinsa daga inda ya wuce to ya wuce da labarinsa, sai dai in wata munasaba. Abinda kawai zai yi ta tarairaya a tsakanin al'umma shine ilimi, saboda albarkarsa. Saboda albarkarsa. Saboda haka dukufa wajen neman ilimi, musamman farillan ainihi da suke kan kowane mutum, dole ne ya tashi ya zama yana da wayewa akan addininsa, yadda zai bauta ma ubangijinsa, yadda zai san hakkokin da suke kansa da kuma hakkokin da suke alaƙa da rayuwarsa da kuma dukkan abin da yake mu'amala da shi. Ka nemi ilimi domin fitar da mutanenka daga cikin duhu zuwa gaske. Yana daga cikin mafi girman aikin da Allah ya ba mu annabawa da manzanni, shi ne a fitar mutane daga cikin duhu zuwa gaske. Ba zai yiwu ba, dole fa sai da ilimi. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya buga waɗansu misalsalu cikin wani hadisi da al-Imam Bukhari da Muslim sun fi da shi, hadisin Abu Musa al-Ash'ari. Annabi ya ce masalu ma ba'athani Allahu bihi min al-huda wal ilm kamathali ghaythin asaba ardan فكانت منها طائفة طيبة، وفي رواية نقية، قبلت الماء فأنبتت الكلأ والعشب الكثير، وكان منها أجادب أمسكت الماء فنفع الله بها الناس فشربوا وسقوا وزرعوا. Annabi sai ce فذلك مثل من فقه في دين الله ونفعه ما بعثني الله به وعلم وعلم، ومثل من لم يرفع بذلك رأسا ولم يقبل هدى الله الذي أرسلت به. Annabi ya ce misalin abin da aka aiko ni da shi na ilimi da shiriya, wannan addini, ilimin da ke cikin addini, shine annabi ya buga mana misalinsa. Mathalu ma ba'athani Allahu bihi min al-huda wal ilmi. Annabi ya ce misalin abin da aka aiko ni da shi na shiriya da ilimi. Yanzu annabi zai buga maka misalin shiriyar da ke cikin musulunci, zai buga maka misalin alkhairi da ke cikin ilimin addini. Kamathali ghaithin, annabi ya ce kamar ruwan sama. Alaihi salatu wassalam. Ruwan sama shi ne kaɗai abin da ba wanda ya wofanta da shi. Yanzu duk rigimar da ake a duniya akan fetur, babu ruwan tururuwa da fetur, ba ruwan kifi da fetur, tinkiyarka babu ruwanta da gwal. Duk abin da ka ɗaga a duniya sai ka ga akwai wani jinsi da ba ruwansa da shi. Ruwa ne kawai Allah ya ce waja'alna minal ma'i kulla shay. To sai ya buga misali na ilimin addini da ruwan sama. Wannan ya kamata ka gane, kana bukatar sa, ƴaƴanka suna buƙata, tumakinka suna buƙata. Akwai rubuce-rubuce da aka yi akan hakkin dabbobi a musulunci, wanda su kansu in an yi amfani da wahayin su ma dabbobin za su samu hakkokinsu. Annabi ya ce to kamar ruwan sama ne, asaba ardan, da ya zuba a wani lardi, A bayan ƙasa, a wani yanki, a wani sashi. Fakarat minha ta'ifatun tayyiba. Annabi ya ce inda ruwan nan ya zuba sai aka samu wani yanki mai kyau mai albarka. Kabilatin ma sai ya karɓi wannan ruwan. Fa ambatatil kala wal ushbal kasir, ya fidda ciyayi da ganyayyaki masu yawa, waje yayi kore shar. Wa kana minha ajajin, gefen wannan wajen akwai kuma waje mai tauri wanda in ruwa ya zuba bayi tsotsewa, yakan iya riƙe gulbi ko korama. Amsakatil ma, annabi ya ce wajen kuma sai ya riƙe ruwa. Nan ga fadama, waje ya yi kore shar, ƙasa mai albarka, za a yi noma damina da rani, ga kuma ruwa a gefe, ga korama mai kyau. Annabi ya ce misalin ilimin addini, misalin shiriya na addini. Amsakatil ma fa nafa Allahu biha nasa, wannan lardi sai Allah ya amfani da mutane da shi. Kaga wajen da zai nomu, za a yi noma, za a yi komai, sannan ba a rasa ruwan sha, ga ni'ima abun, ai ba wanda ba zai rayu abun ba. Fasharibu, annabi ya ce suka sha, wa saqau, suka shayar, wa zara'u, aka yi noma da rani. Annabi sai ce fa zalika mathalu man faquha fi dinillah. To wannan shine misalin wanda ya fahimtu, ya ilmantu, ya gane addinin Allah. Idan ana maganin addini, ana maganin ilimin addini, ana maganin koyon ilimin addini, malam, fita ne daga rana zuwa fita ne daga rana zuwa dare. Fa'alima wa allama, ya sani ya sanar, domin duk wanda ya san ilimin to kuma zai amfana. Khairukum man ta'allama al-Qur'ana wa 'allama. Wa mathalu wa asaba ta'ifatan minha ukhra. Annabi ya ce to sai kuma ruwan ya sake sauka a wani yanki a bayan ƙasa, innama huwa qi'anun. Annabi ya ce amma wannan wajen fa'an, qi'an jam'i ne na qa, fa yadharuha qa'an safsafa, gun da yake dandare kamar kan kwalta, in ruwa ya zuba kawai gangarawa zai yi tafi, ba za a zo a amfani ruwan da ya zuba a gun ba. La tumsiku ma'an, annabi ya ce kuma baya riƙe ruwa, wala tunbitu kala, annabi ya ce kuma baya tsirar da tsirrai. Sai annabi ya ce fa zalika masalu man faqaha fi dinillah. Wancananka misalin farko shine misalin wanda ya fahimci addinin Allah. Wa nafa'ahu ma ba'asani Allah bihi, abin da Allah ya aiko da shi ya amfani shi, wa alima wa allama, ya sani ya sanar. Wa masalu man lam yarfa bi dhalika ra'san, misali na biyu shine wanda bai daga kai ya saurari ilimin addini ba. Wa lam yaqbal hudallahi alladhi ursiltu bihi, bai kuma karɓi shari'a da aka aiko ni da ita ba. To irin waɗannan misalsalu suna nan da yawa a cikin Alƙur'ani da Sunna, wadda rayuwa ta wadda ya jahilci addininsa bayi da bambanci da rayuwar matacce. Rayuwa tana zama rayuwa ce ta hanyar sanin wahayi da Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar da shi wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Shi yasa Allah ya ce wa kadhalika auhayna ilayka ruhan min amrina. Allah ya ce kamar haka kai ma muka yi maka wahayin ruhi daga wajen wannan wahayi. Allah sai ya kira shi ruhi, shi ne rai, domin duk wanda ba wannan ruhin tattare da shi, to ruhin da yake jikinsa ba zai amfani shi ba. ‘Yan uwana masu albarka, ilimin addini ilimi ne na dole. Ilimin addini ilimi ne na dole. Ka san abin da ke kanka na haƙoƙin Ubangijinka, ka fahimci addininka, ka gane addininka. Duk wani abu da za ka yi alaƙa da shi, ka san hukuncin Allah a kansa. To duk ran da za ka haɗu da Allah, abin sai zo maka da sauƙi. Amma idan ka jahilci addininka, baka san addininka ba, to tun daga kabari za a fara maka tambayoyi. Saboda haka ilimin addini shine abu na farko da ya kamata ka mai da hankali a kai. Kuma ku sa yaran ku su tsaya su yi karatun addini. Ku sa yaran ku su tsaya su yi karatun addini. Shi karatun addini yana da albarka a inda ake yin sa. Yana daga cikin abun da ke kanku tallata addinin ku da yaɗa addinin ku. Ba abin da za a tallata addini da shi Dukkan kasashenmu da lardunanmu da za ka ji an ce masabar kaza, masabar kaza ake bi ko masabar kaza, za ka samu shi limamin masabar bai ma taɓa zuwa wannan wajen ba, amma almajiransa da yake sun yi dakon ilimin sun zo sun karanta. Wannan sai ya zama sanadiyar rayuwar mutane, rayuwa mai albarka a wannan wajen. Saboda haka maganar ilimi na addini, maganar ilimi na addini, musamman ga yara da suke tasowa, kar ka yadda ka bar ɗanka ya tashi babu ilimin addini, bai san addini ba, ya tashi kamar ba musulmi ba, bai san addininsa ba, bai fahimci addininsa ba. Wannan na daga cikin abin da Ubangiji zai tambaye ka a kai a ranar alkiyama. Annabi ya ce wa rajulu ra'in fi ahli baitihi wa huwa mas'ulun an ra'iyatihi. Duk wani magidanci mai kiwo ne akan iyalan gidansa, sannan kuma za a mai tambaya akan waɗannan iyalansa a ranar alkiyama. Allah ya muku albarka, Allah ya tabbatar da mu akan imani da ayyukan alkhairi. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.
Ja, das ist das zweite Thema, was uns heute näher gebracht wurde, ist, wie ich schon am Anfang gesagt habe, das Thema der Bildung. Also hier muss man das, glaube ich, ganz klar auch differenzieren zwischen Bildung, der westlichen Bildung, die wir gerade auch hier in der Schule lernen, sondern und auch der Bildung im Islam. Die Bildung im Islam, und das ist darauf, wo er, das ist das, wo er vor allem darauf eingegangen ist, ist sehr, sehr wichtig für uns als Gemeinschaft, für uns als Community. Und Bildung ist das, was, oder beziehungsweise hat er so angefangen, dass Allah, unser Schöpfer, uns eigentlich erschaffen hat, um ihm zu dienen. Das sollten wir, glaube ich, ganz klar erstmal festhalten. Unser Gott zu dienen ist das, warum wir erschaffen wurden. Aber wie können wir ihm eigentlich richtig dienen, wenn wir unsere Religion nicht kennen? Und da fängt es schon an. Wie können wir, sag ich mal, nach Religion, unseren Islam richtig ausleben, wenn wir nicht nach dem Wissen Islam streben und das auch kennen? Und alles, was wir haben in der Gesellschaft, alles, was wir haben im Fortschritt und so weiter und so fort, ist immer auch zurückzuführen auf die Bildung des Islams, die Bildung unserer Religion. Und wenn man unterscheidet zwischen Bildung im Islam und Bildung der westlichen Bildung, müssen wir auch sehen, dass die Bildung, die religiöse Bildung, eine Bildung ist, die für immer da ist, sowohl hier als auch im Jenseits, und die uns von Nutzen sein wird. Die Bildung, die wir aber, die westliche Bildung beispielsweise, die wir aber erlernen, ist eine Bildung, die wir hier haben und von dem wir auch Nutzen hier haben. Aber wir sollten dabei nicht vergessen, dass das uns im Jenseits nichts bringen wird, sondern die Bildung der Religion, das ist, was uns am wichtigsten ist. Und wir wurden erschaffen, wie schon gesagt, um Allah zu dienen, aber das Glauben ist ohne Wissen nicht möglich. Also wir